Sama da mutane 22,000 ne a jihar Bauchi suka nemi aikin ɗan sanda a matakin constable a rundunar 'yan sandan Najeriya. Kamar yadda kwamishinan ɗan sanda na jihar Bauchi, Auwal Muhammad, ya bayyana a yayin wata ziyarar aiki da ya kai domin sa ido akan yadda ake gudanar da aiki a makarantar horas da 'yan sanda da ke Yalwa a Bauchi. Ya yaba wa ƙoƙarin shugaban hukumar kula da aikin 'yan sanda da kuma babban Inspector General na 'yan sandan Najeriya, Kayode Egbetokun, wajen magance ƙalubalen rashin isassun jami'an 'yan sanda. Muhammad ya jaddada buƙatar yin gaskiya tare da gargaɗi game da cin hanci da rashawa, yana mai ba da tabbacin goyon baya ga hukumar wajen tabbatar da an bi tsari. A yau Laraba ne 10 ga watan Janairu shekara ta 2024 da misalin ƙarfe 1:06 na yamma daga Sani Hamza, kotu ta garkame tsohon ministan wutar lantarki da ƙarafa Olu Ogunloye a gidan gyaran hali na Kuje bayan da hukumar cin hanci da rashawa ta gurfanar da shi. Hukumar cin hanci da rashawa na binciken Ogunloye ne akan kwangilan wutar lantarki ta Mambila da kuɗinta ya haura dala biliyan 6. Tun a watan Disamba ne hukumar ta ayyana Ogunloye a matsayin wanda take nema ruwa a jallo, inda daga baya ya miƙa kansa. Majalisar Dokokin Jihar Rivers a zamanta na 90 ta zantar da wani ƙuduri na neman Gwamna Siminalayi Fubara da ya sake gabatar da kasafin kuɗi a jihar na shekara ta 2024 da kuma tsarin kashe kuɗaɗe a matsakaicin zango domin a sake nazari. Kakakin majalisar, Mr. Martin Amaewhule, shi ne ya gabatar da ƙudurin, inda ya nuna damuwansa akan rashin karɓan waɗannan takardu daga ɓangaren zartaswa, tare da jaddada wajibcin gwamna na gabatar da su domin amincewa kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasar nan na shekara 1999 ta tanada. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin samun ƙaruwar rashin aikin yi a duniya nan da shekara ta 2024, inda ta bayyana damuwanta game da rashin aikin yi da hauhawar farashin kayayyaki. Ƙungiyar ƙwadago ta duniya ta ce ta lura da koma bayan da ake samu a wajen farfaɗo da tattalin arziki daga cutar COVID-19 da kuma matsalar rashin tsaro da dai sauransu. ILO ta kuma yi hasashen samun raguwar albashi a mafi yawan ƙasashen G20, inda ta ce ba a yi ƙarin albashin da zai zo daidai da hauhawar farashin kayayyaki ba. Ɗan wasan gaba da Napoli Victor Osimhen ya soki Mamuka Jugeli, wakilin abokin wasan Khvicha Kvaratskhelia, bayan hasashe da ya yi na yiwuwar komawarsa Saudi Arabia saboda kuɗi. Duk da tsawaita kwantiragin Osimhen, ana ta tambayan shi game da komawar Kvaratskhelia da Napoli. Jugeli ya zargi Osimhen da rashin sanin madafa, kuma ya bayyana kuɗi a matsayin abin da ya sa yake yunƙurin komawa Saudiyya, yana mai cewa Osimhen zai bar Napoli a bazara mai zuwa. Osimhen ya maida martani a fusace a shafin Instagram, inda ya yi watsi da kalaman wakilin.